أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور.
To bayan subhanahu wa ta'ala ya faɗi sakamakon man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun, wanda ya miƙa huskar shi zuwa ga Allah yana mai ihsani, yana mai kyautatawa tsakanin shi da Allah, ya ce faqadistamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa ya kai matuƙar riƙo da igiya amintatta. Bi ma'ana wannan mutum ya yi riƙo da igiya amintatta wadda ba ta katsewa. To sai ce amma wa man kafara fala yahzunka kufru, wanda ya kafirce kada kafircin shi ya bakanta maka rayuwa, li'annahu la yadurruka fid dunya wal akhirah, kafircin shi bai cutar da kai duniya da lahira. Izma alaika illa al balag, kai babu abinda akan ka sai isar da sako. Wa qarwa faita, ka isar, ka ba da sako, shikenan, ƙyale wanda ya kiya, shikenan. Yuhzinka ɗin nan ƙasar zai nafi wa bi fatahil ya'i wa dhammu zai lil baqina yahzunka. Ilaina marji'uhum, makomarsu zuwa gare mu take, fanunabbi'uhum, sai mu ba su labari bima amilu, da abin da sun ka aikata, mu saka musu akan wannan niyya. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne da ma'abuciyar kiruzza. Allah ya sa abin da a cikin zukatan kowa. Fa mujazin alaihi, Allah shine mai sakamako a kai, ka gairihi, kamar dai waninsa. Asara fil iltifati lafzul jalala, wata ya zaɓi lafzul jalala wajen iltifati. Fala wa man kafara fala yazunka kufruhu, ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum, kaga sai an kada fanunabbi'uhum, sai mu ba su labari. Yace li annal uluhiyya mustalzama lil ihada fi sirri al akhfa, ita uluhiyya talizim ta zagaye sirri wanda an mafi boyuwa. Babu abin da ka boyuwa ga Allah, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama'i, wato babu abin da ka boyuwa ga Allah a cikin ƙasa ko a cikin sammai, a sarƙaƙi, a ƙonci, a ko'ina, wato masani ne da komi. Sai Allah ya ce numatti uhum, ina an karanta.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Su kafirai waɗanda suka zaɓi su yi ma Allah kafirci nan duniya, numatti uhum, za mu jiyar da su daɗin duniya, tamti'an, wani ɗan jin daɗi ko kuma wani zamani ƙalilan kaɗan. Subhanallah, iyaka kenan, ayyama hayati, ‘yan kwanukan rayuwarsu shine wane kafiri, wane ya kai nan ya sauka, ya yi abin da ya ga dama. Suna dariyan mumine, suna cuta, suna cin amana, suna sata, suna kuɗi da ruwa, suna damfara, da abin da sun ga dama suna yi. Amma fa inna ma ya zulu bin nisba ila ma ya dumu qalilun, ai duk abin da zai gushe in an danganta shi da abin da zai dawwama ai kaɗan ne. A ƙyale su. Duk abin da kaga kafirai suna yi da walwalar da suka yi da suka yi da kawo, to bari ɗan lokaci kaɗan ne. Shi yasa can Allah yake cewa kada ya ruɗe ka taqallubal lazina kafaru fil biladi, watan jujjuyawar da suka yi a cikin garuruwa, su kai nan su sauka nan su yi wannan, kullum su al'amarin mai kyau yaka ta tafiya gare su. Saɓanin mu, mu kullum yanzu kan inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un. Al'amari lalace mana ya kai mu duniyar musulmi, al'amura lalacewa suka yi, inda aka addinin rarragewa aka yi, samun shugabanni waɗanda suke jajirtattu game da addini a matsayin duniyar musulmi ya fara zama kaɗan. Sai a taɓa addini babu ruwansu, a yi ma addini walakanci can ba wani mataki da za a ɗauka. Nan a ce an rusa masallaci, nan ƙasa ga an kai kaliyar rusa masallaci an yi, to ƙarshe mi an ka yi, ina an ka kwana? Shikenan magana ta ƙare. Duk abubuwa to Indiyan ga abin da aka yi, musulmin China ga abin da aka yi masu, ina musulmin Central Africa abubuwan da an kai masu, Afirka ta Tsakiya, ina musulmin Bama, bala'in da ba a taba ganin irin abin da an kai musu ba, ga sunan niya. Falasɗina su ba a magana, kullun suna nan cikin bala'i, kullun kullun kullun. Su Isra'ila suna cikin jin daɗin su, suna cikin ba wanda ka iya yin wani abu da su. Duk abin da Isra'ila ta yi daidai ne, Amerika za ta ba ta goyon baya. To amma duk wannan abin kaɗan ne zai kau. Sun manal ruhum, sannan mu matsar da su can lahira, ila azabin galiz, zuwa ga azaba mai kabri, yasqulu alaihim saqalal ajramil gilas, za ta yi nauyi gare su irin nauyayar babban abu, jiki mai girma mai kabri. Wa huwa azabun nari la yajiduna anhu mahisan, ba su samun mabauɗa daga gare shi. Allah tsare mu da azabar wuta. Shubbiha ilzamahumul azaba bil diraril muldarri ila shay, an kwatanta lizimtuwarsu ga azaba da buƙatuwan matsacce zuwa ga wani abin da la yanfakku minhu. To sannan wastu ila lahu algilzu allazi huwa min sifatil ajram, sai an kayo aron kabri wanda shi yana daga cikin sifatul ajram, to isharata ila shiddatihi, don nuna ga nuni ga tsananin shi, ka annahu tajassada min azamihi, min izamihi, sai ka ce ya zama wani irin jiki saboda girman shi. To sai Allah ya ce:
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Wala in sa'altahum, kuma wallahi idan ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wai wane ne ya halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna Allah, wallahi za su ce Allah, liwuduhihi, saboda bayyanuwa abin. La yaqdiru ahadun ala nisbati khalqiha ila ghairihi, babu wani wanda adda ikon ya danganta halittar ƙasai da sammai zuwa wani Allah, sai 'yan ɗabi'i na yanzu, waɗanga kafirai mujrimai na yanzu, su ga ɗabi'a suka danganta, ba su magana Allah, wato za su danganta ga ɗabi'a. Kuma sai Allah ya ƙyale su bisa ga haka nan, ya ba su arziki, ya ba su komai, ya ba su ci gaba, amma ba su ma yarda da Allah ɗin ba. Kamar yanzu al'ummar Sin, mutanen China, Dubai da Allah ya musu talala, diba ci gaban da an ka ba su, ba su ma yarda da Allah ba shi gaba ɗaya. Masu ma ibada kaɗan ne daga cikinsu, mafi yawa ba su da wata ibada, wasu ba su ibada gaba ɗaya. Duba maguzawan Rasha, kwamma Rasha ma akwai har cikin shugabannin ƙasar masu kiristanci, masu yin kiristanci, akwai masu wasu addinai daban-daban. To akwai waɗanda su kuma ba su yarda da Allah ɗin gaba ɗaya ba. To ka gani a duk ta lalace wadda Allah ya yi. To su yanzu za su ce ɗabi'a, domin ƙoƙari suka yi su janye Allah ma gaba ɗai. To amma dai asali dai ba wanda isa ya ce shi ya halicci sammai ko shi ya halicci ƙasai. To qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, ala zuhuril hujjati alaihim bit tauhidi, bayyana hujja akan su da tauhidi, wa atirafihim, da huricin su, wa atirafuhum to yujibu budulana mu'taqadi. Wanga itirafi nasu to ya wajabta a ɓata aqidar tasu, mu'taqadahu, abin da suka yin aqida. Kai bal aktharuhum la ya'lamuna, kai bari mahi yawansu dai ba su da sani, ba su san anna zalika yalzamahum wa yulzimuhum idrabun ila jahalin aqwa min al-awwal. Wai cewa anna zalika yulzimuhum, to wagga magana idrabun juyawa ne zuwa ga wani jahilcin da yake karhi daga na farko. Iz al ma'ana Anna ja'alahum intaha ila annahum la ya'rifuna anna qawlaka alhamdulillah innama huwa li ifhamihim. Cewa ka alhamdulillah dan gajiyar da su ne kawai an kasa wannan niyya. Sai Allah ya ce lillahi ma fi samawati.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Lillahi ma fi samawati wal ardi, duk abin da a cikin sammai da ƙasa, min aljuz'iyat, na yanki yanki, alkharija wadda take ta hito, wal ajza'i dakhila, da kuma yanki yanki wadda juz'i da kuma ajza wadda take ta shige tana ciki, to duk na Allah ne, milkan wa khalqan, mallaka Allah ne kuma halitta Allah ne. Fala yastahiqul ibadatu fiha ghayru, ba wanda ya cancanci bauta a ciki in ban da shi. Inna Allaha huwal ganiyyul hamid, lalle Allah shine mawadaci wadata mudulaka, alhamidu wanda yake yababbe, almustahiqu lil hamdi, humida aw lam yuhmad, an gode mashi ko ba a gode mashi ba, fa huwa mahmudun bi lisanil hali. Allah shine abin yabo, abin gode ma da harshen hali, li'anna kulla khalqahu wa milkahu, domin kowa halitta Allah ne kuma mulkin Allah ne. Na'am.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Subhanahu wa ta'ala ya ce kai ku saurara, walau anna ma fil ardi, da lalle duk abin da a cikin ƙasa, min shajaratin, na itace, a ƙalamun, a mai da su alƙalumma, a mai da su alƙalumma. Wa tauhidu shajaratin li anna al murada tamsilul ahadi, don baka ji an ce walau anna ma fil ardi min shajaratin, kaga an zo da shi mufradi, amma kuma sai an ka ce a ƙalamun, ba a ce shajaratin ba. Ya ce ita shajara li annal murada tafsilul ahadi, ana son a yi tafsili ga abin da a ɗaiɗaiku. Sannan wal baharu bi raf'il jumhuri, in an kai raf'a adafa ala mahalli anna, anna ma fil ardi min shajaratin aqlamu, adafi ne akan mahallin anna da ma'amuliha, ai wasabata al baharu kaunuhu midadan, a ce duk teku ya zama midadan, awul wawu lil hali, ko kuma wannan wawu na hali ne, wato wannan wal bahru al hali. To amma wa bin nasbi li Abi Amrin wal bahar, shi Abu Amr ya ce adafa ala ismi anna, can sunan inna, walau anna ma fil ardi, to nan sunan to shine an ka zo an kai adafin wal bahara da shi, au wato wannan kenan ala ismi anna, au bi fi'lin yufassiru, ko kuma a'a an yi mashi wasali sama da wani aiki wanda yake fassara shi, ya zama cewa wa annal bahara, wato lalle a ce shi teku, a ce wal baharu duk gulbi wanda ake da shi, ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan shi a samu wasu manyan gulaben nan bakwai suna ƙara mashi da ruwa. Wai tekun da ake da shi kuma a samu wasu tekuna guda bakwai, watan su zo suna ƙara mashi ruwa, duk su zama tawwada, su zo su ci gaba da rubutu. To ma na fidar kalimatullah, kalmomin Allah ba ta ƙarewa. Duk abin da za su yi ta yi, su yi rubutun, su yi menene. Ku duba a ce tun daga shi wannan teku, tun da wannan shi teku da kuma wancan, a samo wasu tekuna waɗanda an zagaye su zo su taimaka mashi a ci gaba, su zama tawada, duk su zo su ci gaba da rubutu kullun abin da za su rubuta kalmomin Allah. To ma na fidar kalimatullah, kalmomin Allah ba ta karewa. Ai kai da kanka ka san haka, tunda kullum wani ilimi na kunshe sai ran da Allah ya so ya bayyanar da shi. Shekara 50 da na wuce, ilimin da ake da shi yau na na'urori masu ƙwaƙwalwa da sauransu da komi ya bayyana kamar haka. Yau in ka ɗauka da wayoyi waɗanga ma na landline wadda a ƙasa, sai ga talabijin in ana kallo turawa suna ɗauka su buga waya, sai wane da wane.
An yi lokacin da nan Gusau inda waya take wagga bai wuce wuri biyu ba, in banda wurin hukuma ga mutane, in dai mutane masu kuɗi na in an ka cire marigayi Alhaji Shehu Idris, Allah ji kanshi, shi adda irin waccan waya har gidan shi, to su 'yan kaɗan ne waya wagga. To aka zo sannu sannu wagga waya aka yi ta, ta zo ta gami gida gida ga sunan, amma daɗa sai an ɗaɗɗaura waya, ka ja waya tun daga wani ri har a zo gidanka. Aka zo haka nan niya. To a kwana a tashi aka zo aka yi wannan waya daɗa. Shigowa layin farko sai ka 30,000 lokacin za ka haɗa waya. Don ni haka an ka da abin ga 14,000, wata waya 16,000. Sadda zan fara yin wayar farko 30,000 layin sannan. To aka zo aka yi ta shi kenan. To yau duk gaba ɗaya an wuce wannan. Yanzu yau waya da ba in an dawo maka ba a ce a ikon Allah, har talaka ka gani da waya. Wani yana ba da ce kai abin mamaki ka ga mai turin baro da waya. To kaga duk Najeriya yanzu an zo ƙauyuka da da menene da ina ko ina ruggage duk an kai wannan niya. Kuma wayar ta zo su da ba magana wasu abubuwa, abinda dai aka buƙata ga waya wata isar da dai sako sai rubutu haka ba kasafai ba. To yau aka zo a cikin wayar ga abubuwa nan shikenan. Intanet ga shi nan ya zo, ga abubuwa nan dai kullun sabbi, har kai da kanka kasancewa to duniya dai ta gangara zuwa ga magariyar karewa. Iza tamma shay'un ba da naqsu, duk abu ya cika to ƙasa zashi. To wanga ci gaba kuma to duk ilimi ne, kalimatul lahi ne, sadda Allah ya so shi kenan. Yanzu duk zamanin su Shehu Usman Dan Fodio ba akwai fetur ba yana nan ƙarƙashin ƙasa, ta amma ba a kai ga kalimatul layin da za a yi da shi ba a kai ga nan ba. Sai da lokaci ya yi aka fitar da fetur, aka fitar da menene menene menene. To yanzu ba mu san mi a gaba ba. Duk wani abin da aka yayi to baka san nan gaba ma in duniyar ta ƙara shekaru wai ina ba aka dosa. Amma duk lokacin da aka wanga ci gaba amma kuma ƙara nisa aka yi daga Allah, fajirci sai sabo ka hitowa. To shi kuma Allah sai ya zo ta inda mutane ba su tsammani ba. Da ana tambaya cewa shi in Allah ya so azabtar da mutane bai da wasu rundunoni aka tsammani? Walillahi junudus samawati wal ard. Wannan jarabawa da Allah ya jarabci musulmi, ya jarabci mutane da ita a yanzu, ta tabbatar da wani irin kudura ta Allah. A ce ga wani ciwo ya zama abin tsoro, ba a samu magani ba, har a kai tsoro aka ji, kowa tsoro ya ji. Wannan kaga iko ne na Allah. Kuma su ɗin ma da adda sanin da adda me abin ya zo ya zama masu barazana mai ƙarfi. Wannan duka yana nuna cewa dai kalimatullahi suna nan. To sai Allah ya ce inna Allah azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Na'am.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
To su kafirai kullun kallon suka yi wa zai iya tada su, man yuhyil idama wa hiya ramim, kai wa isa ya ce ya raya ƙasa bayan ta rididdige a ce wai za a tashi wai a mai da su mutane, waye isa? Allah ya ba da amsa, qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra. Kace Allah da ya ta farkon shudi shi zai rayar da ita. Har wani kafiri ya zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ƙashi ya fara rididdigewa, ya ce yanzu kai Muhammadu kai kariya cewa wannan ƙashi wai za a tada shi a rayar da shi a mai da shi ga mai shi. Wa isa haka? Ya ce Allah zai haka kuma ya shewa kauta. Tun nan an ka san ne zai mutu shi wannan ne bai musulunta ba. Annabi ya ce Allah zai yi haka kuma ya shewa kauta. To bai kuma musulunta ba. Ka gani? To ya ce halittar ku bata zamo ba wala ba a sukun kota da ku Illa ka nafsin wahida, kamar rai guda ne, khalqan wa ba'asa. Izla ya shuguluhu sha'anu an sha'anin, domin shi Allah wani sha'ani bai shagaltar da shi daga wani. Listigina'ihi anil asbabi, shi bai da buƙatuwar dalilai, wal alati, Allah bai da buƙatar kayan aiki. Ɗan adam ne sai an samu kayan aiki ga komi. Baka taɓa jin Allah ya ce shi yana son kayan aiki ba. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kullum amruhu li shay'in, da Allah ya so wani abu sai ya ce abin ya zama. Iz ya kafi li wujudil kulli ta'alluqun bi iradatihi wa qudratihi, ya isa ga samuwar kowane allaquwa da irada Allah da ƙudurar shi. Almuradu bi kalimatin lahi ita ce ku bi kalimatin kun fayakunu, wannan kalmar ta kun. Shi Allah ba sai ya zana ba sannan a zo a yi kaza, a zo a yi kaza. A'a, shi yadda ya kaso abu sai ya ce ya zama, shikenan kuma abin sai ya zama yanzu yadda kuma ya kaso zai zama. Ɗan adam zai shata ya zo ya yi ƙila ma ya yi kuskure ya sake. Duk waɗanga na'urori da aka ƙera, ai farkon ƙera su ba haka na an ka ta kawai sai da an kai ta faɗi tashi, faɗi tashi. Jirgin sama kayan a yi shi, ai an yi ta faɗi tashi a tarihin yin jirgin sama, har a kai ya kai kilomita 1, har ya kai kilomita 3, har ya kai mai, har a sa mashi injin, har a yi jirgin da za a sa ba mutum 500, kai har a yi jirgin da za a sa mutum 1500 ya tashi. Ai duk sai da an ka jaraba aka yi ta tajriba. To dukkan waɗanga abubuwa tajriba ne, gwadi ne, a gwada kaza, a gwada kaza, a gwada kaza. Keken rubutu na wannan wanda za a yi shi na Arabiya na farko yana Misira, yana nan gidan tarihi, wanda an ka fara yin keken rubutu wanga na Arabiya. To sadda za a yi shi dubaru an kai ta yi, a yi haka, a yi haka, aka yi haruffan, aka sami 'yan abubuwan da an kai haruffan, ga yadda za a yi a danna wanga ya buga harafi kai za in an zuba tawada. To haka an kai ta yi. Yanzu misali ina keken rubutu na da wanda aka ta wanda aka yi, kaga ta wuce. Yanzu ba sai an yi wannan shikenan, a'a yanzu shikenan kai za ka dafa a gyara maka rubutun. Yanzu rubutu wanga na waya da na kwamfuta yana da buƙatar kai iya rubutunka, iyawa sai dai wurin haɗa haruffan ka kai shikenan. To amma kana rubutun yanzu ya hito lahiyayyen rubutu, kaga ɗan adam da ƙwari shikenan. Sadda Allah ya ba wasu basira, Allah an gwada mana wani marubucin Alkur'ani, shi irin wanga rubutu ya kai, in yayi wanga rubutu da tawada zai irin wanga rubutu kamar da kaga haka ya watan, saboda ƙwarewar da Allah ya bashi. To wannan dai duka yana daga cikin ci gaba waɗanda ga sunan, ga sunan, ga sunan. To amma fa sai da istidraji da alat tadariji, ba fa nan take an ka cimma haka ba. Allah kaɗai ne wanda yake son yayi abu sai ya ce abin nan ya zama, kuma sai ya zama. Wannan dai duk yana nuna wa fi kulli shay'in lahu ayatu, cikin komi akwai aya ga Allah, yana da aya ta dullu ala annahu wahidu, wadda za ta nuna dai Allah guda ne, shi kaɗai shike, ba shi da abokin tarayya subhanahu wa ta'ala. To shine yake cewa wa anna Allah, shine ko? Na'am, ya ce inna Allah azizun Hakim, inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne ga dukkan maganganun da kuka yi, basirun kuma mai gani ne, yubsiru kullal mubsirati, yana ganin duk abin gani. Jin ka kai ɗan adam takaitacce ne, ganin ka kai ɗan adam takaitacce ne. To tunda kaga la yashghulu, wata la yushghilu sam'uhu wa basaruhu shay'un, wani abu bai iya shagaltar da jin Allah da ganinsa an shay'in ya bar wani abu, don ba sai ya waiwayo ba ya ji ka, a'a. Wa yasma'ul multarra iz yad'uhu subhanahu laysa lana siwahu amman yujibul multarra iza da'a. Sanda muka ka daga nan kana roƙon Allah, wani yana can a Makka yana roƙon Allah, wannan yana a Senegal, wannan yana Morocco, wannan yana Mali, wannan yana Iran, wannan yana Indonesia, Bangladesh, duka Allah nan guda ne, kuma yana jin kowa.
Ba da buƙatar bari ya ji wancan sannan ya ji wancan. Ya wannan aikin ɗan adam ne. Dole ɗan adam an taso mai gaba ɗaya ce ku saurara in ji wanka sannan in ji wanka. Kaga aikin ɗan adam ne. To shi Allah yana jin kowa. Kuma abin da zai nuna maka haka, yana tare da ajalin kowa, babu wanda ya ɓoye. Babu wanda ya taɓa ɓoyewa a ce shi dai mala'ikan mutuwa ya sha diba mala'ikan mutuwa, amma bai taɓa raukana ba da shawa daga wani. Ina. Na'am, alam tara.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Alam tara, baka sani ba ya kai wanda aka magana da shi, annallaha lalle Allah yulijul laila shine ka shigar da dare fin nahari a cikin yini, sannan wa yulijul nahara kuma ya shigar da yini fil laili a cikin dare. Ku duba ku gani, wata rana sai ka ga rana ƙarfe 6 da wani abu ta ka faɗuwa. Wani lokaci yanzu ga shi fa, kaga yanzu ba irin wannan lokaci ba. Wata rana ga sadda alfijir ka bullowa sai ka ga ya canza. Duba wani lokaci biyar an yi sadda aka sallar subahin biyar da wani abu go? Eh? To haka al'amuran suke ta tafiya. Abubuwa suna ta canzawa, shigar da wannan cikin wannan, shigar da wannan cikin wannan. Sannan wasakhara shamsa wal qamara. Akwai sadda ta daga sai ta yi bayan inda an ka hito ba wajen shidda aka yin sallar subahin ba. Yanzu ne an ka dawo biyar alfijir, biyar saura alfijir ya bullo. An yi magariba alfijir da minti 47 an yi lokacin da alfijir ya bullo. To yanzu kuma ka gani, to Allah yana caccanza wannan, yana shigar da wannan cikin wannan, wannan ya ƙaru, wannan ya tauye. Akwai yanzu wasu al'umma da an ka kawo cewa su duk gaba ɗaya cikin rana, wata can gehen duniya suke, azumin nasu mafi yawa. Ka san mu yanzu ne muka dogon azumi ko mai awa kamar 15, 15, 15. Akwai sadda aka azumi mai awa 14 mai mi. To su waɗannan mutanen ranar tasu ta zama wata an kasa dare da rana huɗu, to ranar ita kashi uku, daren su kashi guda ne. Akan samu wasu yankuna na duniya da a haka nan ne. Akwai ma lokacin da suke takadiri a wajen azumin ƙaddartawa. Akwai fatawoyinsu duk malamai sun hitan masu mutanen da akwai lokacin da za su yi, akwai al'ummar da an ce za su yi azumi wani bi awa 6 suka yi su, amma ran da ta juyo masu sai su yi awa 20, 20 da wani abu, wasu su kusa kamar yanzu su can kaga 20 suka yi, wajen awa 20 suka yi duk azumin su ne. To wasakhara shamsa wal qamara, kuma Allah ya hore rana da wata, kullun kowane daga cikinsu ya jari yana gudu ila ajalin musamma, zuwa ajali abin ambata, ƙarshen shekara wajen rana, wa akhiru shahri fil qamar, ƙarshen wata shi wata, ita rana ƙarshen shekara, rana wata ƙarshen wata. Aw huwa yawmul qiyama linqida'i watan abin nan jarihuma, watan linqida'i jariyuhuma, linqida'i jarihima, saboda gudun nasu zai kai ƙarshe hina izin. Wa iqa'u ilahuna, afkar da ilanan silatal jari a matsayin sila gudu, to li anna ma'anahu lintiha, ai intihai aka ne. Wa ma'anar lami shi ko al-ikhtisasu cikin ma'anoninsa, wa huwa ablagu, shi ya kai matuƙa. Faka sura fil qur'ani, shi yasa yayi yawa cikin alqur'ani mai girma. Wa lam yaqa ila illa fi hadha al-mawdi, bai zo da ila ba sai wannan maulidi, ya jari ila ajalin musamma. Wa anna Allaha bima ta'maluna khabirun, lalle Allah masani ne da abin da kuka aikatawa, ya alamu bawadina amalikum, Allah ya san boyan ayyukanku. Na'am.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika, wannan abin faɗi na si'atil ilmi, faɗin ilimin Allah, wa shumulil ƙudura, da gamewa ikon Allah, wa ajaibis sun'i, da mamake-mamaken aikin Allah, wa ikhtisasil bari biha, da keɓantuwa Allah da ita. To duka duka ya tabbata ne bi anna Allah huwal haqqu, saboda lalle Allah shine gaskiya tabbataccen al'uluhiyya allati min lawazimiha, yana daga cikin abin da Allah wazim na uluhiyya al-kamalul mudlaq, cika mudlaq fi kulli wasfin yaliqu bi kibriyaihi. Duk wata sifa wadda ta cincimtu da girman Allah, Allah shi da da kamala mudlaka. Duk wani bawa bai da kamala mudlaka, a'a. Wa anna ma tad'una, lalle abin da kuka kira, bil khidabi li Nafi wa Ibn Kasir wa Ibn Amir wa Shu'ba, su sun ka ce ma tad'una, amma wa bil ghaiba lil baqina, Habsu cewa ya abuduna ko yad'una ko yawwa shi Habsu. Kamar yadda muke cewa rubutun da annan na cikin wannan mushaf din da a cikin nan ba Habsu ba ne, ba Warshu ba ne, misali aka duba riwayar da annan ciki. To anna ma tad'una ko ma yad'una, abin da suka kira, min dunihi, koma bayan Allah, albadilu, banna ce mai gushewa, al'uluhiyya aw al-ma'lum fi zatihi wa tasarrufihi, wato wa tasarrufi, illa yaj'aluhu, sai dai yaj'aluhu. Wa tarku lamiril fasli huna al-mu'akkadu bihi fi suratul hajji, nan an bar lamirul fasli wanda cikin suratul hajji an ƙarfafa shi, izil kalamu hunaka, can suratul hajji an yi magana ne fi nasaril mazalumi wal, wato wajen taimaka ma wanda an ka zalunta. Amma wal mushrikuna yaz'umuna anna alihatahum tansuruhum, wato su mushrikai suna riya cewa gumakansu na taimakon su. To falaqal makanu hunaka, wuri ya kamantu can bit ta'kidi, a yi mai wani irin ta'kidi, amma bi khilafi huna, sabanin nan ba tsaya yin wani ta'kidi ba. Wato wallahu alam. Wa anna Allaha huwal aliyyul kabir, lalle Allah shine madaukakin sarki kuma shine mai girma ga sultanahu, ikon shi, wa ma adahu haqirun, abin da duk ba shi ba walakantacce ne, sagirun, ƙarami ne, ta hata qaharihi, ƙarƙashin rinjayen Allah. Na'am.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Har yau dai subhanahu wa ta'ala yana dai ƙara nuna mana ayoyi ɗin. Ya ce alam tara, baka gani ba, annal fulka shine ko lalle jirgin ruwa, tajri fil bahari, tana gudu cikin teku, bi ni'imatillahi, da ni'imar Allah, bi ihsanihi fi tahayyati asbabihi, tattalin dalilan shi, wal ba'u lissilati aw al hal, liyuriyakum, don Allah ya gwada maku, min ayatihi. Ruwa waɗanga da za a jefa ɗan ƙaramin duci ya nuce, amma ƙaton jirgi mai ɗaukar kaya tireloli, amma gashi bisa ga ruwa, kuma ko da za a kashe wuta babu komai. Wannan duka baiwa ce ta Allah. Inna fi zalika, lalle cikin haka, la'ayatin, wallahi akwai ayoyi na lura, li kulli sabbarin, ga duk wani mai hankuri, mu'minin kasiri sabri al mashaq, mumini mai yawan hankuri akan wahala, bi tafakkuri fil afaq, wanda ka tunane cikin nahiyoyi, wal anfusi, da kuma tunane a cikin rayuka, kai wa alal bala'i, mai hankuri akan bala'i in Allah ya jarabce shi. Yana daga cikin sifa nau'in hankuri, hankuri akan bala'i da jarabawa Allah. Duk jarabawa da Allah ya maka sai ka yi hankuri ka mai da al'amari ga Allah. Wa anil ma'asi, da kuma hankurin barin saba ma Allah. Tunda yanzu kana iya hankuri, kana jin yunwa da kisa, kana da abincin, kana da abin sha, amma saboda tsoron Allah ka yi hankuri kuma ka samu raƙaba, ko inda ba a ganin ka ne kana ganin Allah yana ganin ka. To me zai hana ka yi hankuri daga barin saba ma Allah? Kaɗan jimre sadda rai ta gwada maka ka je ka saba ma Allah, ka saba ma ran, ka saba ma shaidan. Wa khalifin nafsa wa shaidana wa asihima wa in huma mahadaka nusa fattahimi. Idan rai da shaidan sun gwada maka tsantsan nasiha na kai ka dai saban Allah, sai ka tuhume su ga ka yadda. Inna fi zalika la'ayatan likulli sabbarin shakurin.
Mai yawan godiya alan na'ama'i akan ni'imomi, kinayatan yuradu bihal mawsuf, wata kinaya ce amma ana nihin abin sifantawa da ita. To wa fi isaril wasfaini, cikin zaɓin waɗanga sifofi biyu na sabbarin da shakurin, to ishara akwai nuni ila annahuma umdatal iman. Waɗanga abubuwa guda biyu su ne ginshiƙan imani, hankuri da gode ma Allah. Li'annal imana nisbani, domin imani rabi biyu ne, nisfun sabrun wa nisfun shukurun. Rabin imani hankuri ne, rabi kuma godiya Allah. Waɗanga abubuwa su ne ginshiƙai. Shi yasa ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi. Sai Allah ya ce
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Wa idza gashiyahum mawjun, a lokacin da sun ka hau jirgin ruwa ɗin nan, idan kumfa ta zo ta lulluɓe su, kazzulali kamar inuwoyi, wa hiya kullu ma azallaka min jabalin, duk abin da ya maka inuwa na dutse au sahabin ko girgije, to da'awullaha, sai su roki Allah, mukhlisina lahu dina, sai su tsallakake addini ga Allah a wannan lokaci, li zawali ma yunazi'ul fidra min alhawa wa taqlid. Nan kam abin da duk yunazi'ul fidra, abin da yaka jayayya da halitta na son zuciya da taqlidi, to nan kan ya kau, bima da hahum min shiddatil khawfi, saboda abin da ya lulluɓe su na tsananin tsoro. Haka suka yi idan sun hau jirgin ruwa a wancan lokaci jarabawa ta zo. Amma falan ma najjahum, lokacin da ya tserar da su shi Allah, ilal barri, zuwa sarari, faminhum muktasidun, daga cikinsu akwai mai tsakaitawa, mai tsayawa ala ɗariƙil qasdi, huwa tauhid, wanda zai yi tauhidi, aw mutawassidun bil kufri, bainal kufri wal iman, wani kuma sai ya koma tsaka tsakanin kafirci da imani. Wa minhum baqin ala kufri, kai wani ma sai ya ci gaba da kafircin shi. Wa fil kalami sha'ibatu inkar, cikin wagga magana akwai garwaye na inkari. To sai Allah ya ce wa ma yashhadu bi ayatina, to tunda haka ne ba mai musu da ayoyinmu, cikin ayoyinmu namu akwai al'inja'u min al-maut, tserawa daga kumfat, illa kullu khattarin, sai duk mayaudari, yanqudul ahadal fidiri, wanda ka walwale alƙawali na halitta, wata alfidiri, awul wata na alƙawali wancan alfidiri, awul bahari, ko kuma alƙawali wanga wanda an kai, wata albahari wanga wanda an kai, ya ga bala'i ya koma ga Allah, kamar ya ɗaura alƙawali ga Allah, to amma da musiba ta kau sai ya hita batun wannan. To babu wanda ka musu da ayoyin mu sai duk mayaudari kafurin, mai yawan kafirci, lini amillahi, ga ni'imomin Allah, mai butulci ga ni'imomin Allah. Na'am.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده، لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن ولده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya watan ya ce walan ma shayyada arkanal barahin, da Allah ya ƙarfafa rukunnan dalilai ala sa'ati na cewa tashin alkiyama tana nan tafe, hazzara kafatan nasi, ya tsoratar da dukkan mutane bi Allah ya takila ahadu ala ahadin, kada wani ya dogara akan wani, walau kana za qurba, ko da ko mahi kusanci ne, kalwalidi walwaladi, kamar tsakanin ɗa da mahaifi, wata mahaifi da ɗa. Sai Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, wala tattakilu ala ahadin, kada ku dogara akan wani. Wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani yinin da la yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya sakawa wadatarwa game da ɗan shi da shay'an komi. Subhanallahi. Diya da mahaifi nan yaka ƙoƙari wajen kare martabar ɗan shi da mutunta ɗan shi da kare mashi musiba, to wannan yini bai iyawa. Wala mauludun, haka ma shi ma abin haihuwa, huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma bai iya saka ma mahaifin shi da komai a wannan rana. Mutum yana ji yana gani ga baban shi cikin bala'i da musiba a ran nan, bai iya komi, nafsi nafsi, ta kaina ya kai shi, ta kan shi ya kai. To wa iza lam yaqdir ahaduhuma ala naf'il akhar, to fa ghayruhuma aula. In dai tsakanin uba da ɗa, ɗa da uwa, bai samu wani bai iya unhwanin wani da komai ba, to ta yaya daɗa wasu su? Wa gayyaran nuzma fi janibil walad, ya canza tsari a janibin ɗa, fil jumlatil ismiya, nan ya zo da jumla ismiya. Wa lafzul mauludi dunal walad, ya zo da lafazin mauludi, bai zo da, bai ce waladi ba, bai ce ɗa ba, sai ce mauludi, abin haihuwa, ma'a ta'akidi, tare da ƙarfafa, bi lamiril fasali, li'anna al-mauluda la yuqalu illa liman wulida minka bi khilafil waladi. Shi maulud ba wanda zaka ce ma maulud, ba wanda za a ce ma maulud sai wanda an ka haifa, wanda wato liman wulida minka, wanda an ka haifa daga gare ka. Duk wanda ka ce maulud, ɗanka ne, kai ka haihe shi, bi khilafil walad. Amma kalmar ɗana, walad, kana iya ce ma wani, fa innahu yudlaqu ala al-hafidi, har jika, kaga duk jika shi ma walad ne. Wa iza lam yanfa man wulida minhu, to idan wanda an ka haihi mutum daga gare shi bai amfane shi ba, to fal ahfadu min babi aula, balle shi koki ɗanka ya kasa amfana maka komi a ran nan, to ina magana jikanka? Inna wa'adallahi, lalle alƙawalin Allah, bil ba'asi, tashin alkiyama, was sawabi, da ba da lada, wal iqabi, da uquba, haqqun, gaskiya ne. Wala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi garur, kada mai ruɗin nan shedan ya ruɗe ku, na'am, ya raba ku da Allah.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah, lalle Allah, indahu ilmu sa'a, wurin shi ilimin alkiyama take. Babu wanda ya san alkiyama da ran da za a yi ta sai Allah. Ko shugaban halitta a alamul alamina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba a sanar da shi haƙiƙanin ranar da watan nawa ne, shekara ta nawa za a tashi alkiyama ba. A'a. Allah ya riga ce ka ce inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Sanin alkiyama yana wurin Ubangiji na, babu wanda ka bayyana da ita ga lokacin ta sai Allah. Kuma annabi ya gaya mana, in dai ba karambani za ka yi mutum da ya ce mal mas'ulu an habi alama min sa'il, game da tashi alkiyama, wanda an ka tambaya bai yi wanda ya tambaya sani ba. Wai da ni da an ka tambaya da kai Jibrilu da kai tambaya duk ba mu da sani, ba wanda an da sani. Jibrilu shine limamin mala'iku, Muhammadu Rasulullah shine limamin sakalaini, mutane da aljannu, kuma shine a alamul ibadillahi, mai sanin bayan Allah. To amma bai san ranar da za a tashi alkiyama ba, Allah bai sanar da shi ba, amma alamomi ya sanar da shi duka, alamomin alkiyama duk ya gwada mashi. To don haka wannan ilimi ya keɓantu ga Allah. Ko manyan sharuɗa alkiyama sun buge malamai da yawa, da akwai sadda malami zai cika da ma'arifa sai ce shekara ta kaza za a yi kaza, amma ina akwai malamin da har Allah ji kanshi Yake cewa cikin shekara ta sharaf mahadi yaka bayyana, fa wallahi na har rantsuwa. To shekarar sharafu ta zo ta wuce wadda ya faɗi ba a yi mahadi ba. To abin ne wanda ya buwaya, don haka malamai suka yi ta faɗuwa. Ai can da malamai suka yi rubutu duniya ba ta kai shekara 1000. Shi Imamu Suyuti, Allah ya mashi rahama, shi ya rubuta Alkashfa fi mujawazati hazihi al-ummati alfa. Shi cikin karni na 9 an kai shi. To duk malamai wasu sun ce lalle shekara ta 1000 za a yi tashi alkiyama. Shi Suyudi ya ce to akwai wani kashafi ni da zan waɗi, wagga al'umma ta annabi sai ta wuce shekara 1000. To da na an ka ce za ta wuce shekara 1000, to suka zo suka yi ta maganganu, suka ce amma dai abin da a tabbatacce ba ta wuce 1400. Za mu gani cikin waƙa Fodiyawa da yawa duka, dubu ta Abubakar, dubu ta Umaru, dubu ta Usmanu, dubu ta Aliyu. Shine can mai waƙa ce yanzu dubun Ali alu ɗaya mun kasa mahari. Watan magana 1400 ɗin nan, to sun an yi dubu ta ɗaya, ta yi ta biyu, to yanzu fa dubun alu ɗai mun ka sa mahari. To dubun alu ta cika, aka wuce 1400. Ko tura su yi ta irin waɗannan hasashe-hasashe, to amma duk sai su zo an yi ta shekara ta 2000, ta 2000 duniya za ta tashi, duk ba a yi ba. Duk ba abu ne wanda ba wanda ya sani, kawai ɗan adam ya yi shirin shi. Amma alamomi annabi ya san su, Allah ya sanar da shi sallallahu alaihi wasallam, kuma da ƙananan alamomi har zuwa manya. Ƙananan alamomi an ƙyarga su, an hitar da su, sun kai 130 da wani abu, waɗanda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama ba a tashin duniya sai an yi su. To nan Malam Arifi mai littafin Nihayatul Alam duk ya kawo su waɗannan ƙananan alamomi da riwayoyinsu, kuma duk sun wuce ƙananan alamomi kam. Abin da ya rage dai manyan alamomi, to su kan ba su wuce ba, wanda kuma su kam in guda ya zo to kamar kaciyar tsakiya ne da tahiya ta yi nisa. Yanzu wallahu alam, a duniya ga yanzu babu abin da aka jira cikin manyan alamomin tashin alkiyama na kusa-kusa sai bayyana mahadi, mahadin Ahlus sunna. To daga bayyana mahadi sai annabi Isa alaihi salatu wassalam, dujjal, ya juja da majuj, dulu'u shams min magaribiha, dabbatul ardi, duk wanga nasti ingantacce ya nuna su ne. To daga nan shikenan sai al'amura su lalace, sai magana tashi alkiyama. To amma fa in an kai guda yanzu, to tare da za a yi ta tahiya daɗa. Allahu alamu, shin wannan lokaci ne? Amma dai za a yi. In ka shiga cikin gulbin sunna kai yawo, ka ga dukkan waɗannan abubuwa da waɗannan wata ashiraɗul kubura ɗin, manyan sharuɗa. To tashin alkiyama Allah shi adda sanin ilmu sa'a. Sannan wa yunazzilul gaisa, Allah yana saukar da girgije, bit tashdidi li Nafi'in wa Ibn Amir wa Asim, amma baki na wa yunzilul gaisa fi awanihi, Allah yana saukar da ruwan sama a lokacin shi almuqaddara lahu wal mahallal muayyan, da kuma wuri wanda an ka ayyana lahu fi ilmihi, masuqun abin korawa ne li ilamil iktisas bihi, don sanar da keɓantuwa da shi. Lal qudratu alal inzali, ba wai ƙudurar saukan ba, li adafi alal muktasi bihi ma qarinatil muqami wa ya'lamu ma fil arhami. To kuma abin na biyu, Allah shi ya san abin da a cikin mahaifa, min zakarin au unsa, namiji ne ko mace, tamin cikakke ne au naqisin, munfaridun guda ne au muta'addidin ko ba guda ba. Allah shi adda wannan ilimi. Kuma har yanzu ka ce ai likitoci sukan ce to hoto suka yi koko hoto ne ko a to ai kyamara ce an ka sa aka yi hoto.
A'a, in ka san akwai asibitin da da ka je da matarka da likita ya diba ya ce namiji ne, faɗa mana ita inda take magani. Da ya gama ta ya ce tawaye ne a ciki, a wannan ina. Amma hasashe nan ma mata ba su iya hasashe ba, ƙila cikin gaɗiya biyu ne. Wannan duka har yanzu malam ba a wuce wannan ba. Allah shi ya sa abin da a cikin mahaifa. Awo hoto daban a ga jariri, wannan hoto ne an ka yi. Amma dai a ce ga likitan da nan take ya dibi mace ce namiji ne ko mace, babu shi. Shi kuma hoto ba za ka sa shi kan wannan ba. Sannan wa mata dari nafsun ma za ta kasibu gada, kowace irin rai bata san me za ta yi ba gobe na alhairi ko na sharri, wani aiki za ta bar haka tara ma ina. Kana tashi ba niyyar tahiya, ko alama ba ka da niyyar tahiya, sai kawai ka waye gari tahiyar ta same ka. Kana tsammanin kana nan cikin birnin Gusau, gobe war haka wata lalura ta kai ka wata gari baka sani ba. Gobe baka san mi za ka yi ba. Kowace irin rai bata san ma za ta kasibu gada, mi za ta yi gobe ba. Sannan na gaba cikin mafatihul gaibi, mabuɗan gaibi, wa mata dari nafsun bi ayyi ardin ta mutu, ko wace rai bata san wace ƙasa za ta mutu ba. Yanzu ga munan ne, mutum bai san ina ne aka rubuta mashi mutuwa shi ba. Gidan shi ne, cikin garin su ne, a jihar su ne, a ƙasar su ne, a wata duniya ne, Allahu a'lam. Kowa akwai inda an ka rubuta nan zai waɗe ya mutu. Shi mala'ika mutuwa yana can yana jiran mutum wannan wuri. Shi yasa da malamai suka kawo kisan nan ta Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam, shi kan shi mala'ikan mutuwa ran nan ya ga ikon Allah. Ga wani mutum an ce nan da lokaci kaza cikin wannan yini ya karɓi ran shi, amma inda Allah ya ce nan zai faɗi wani gari ne a ƙasar Indiya, amma mutumin yana Falasɗinu. Shi kan shi mala'ikan mutuwa ikon Allah ya jira, to bari in ji wanda za a ni dai wanga gashi inda aka ce za a shirya ne. Sai mutumin nan ba a rubuta da shi ba cikin tahiyar Annabi Sulaimanu zuwa Indiya ta iska. Ya zo ya matsa, aka ce kai bawan Allah, an rubuta ka cikin diwani. Ya ce a taimaka mani, kai ku kai ni ga annabin Allah, ya nabi Allah, don Allah ka taimaka mani, ina so a yi tahiyar ga. Ya ce a'a. To annabin Allah ya ga girman, ya ce don Allah, ya ce ma kai rubuta shi don Allah a tahiyya cika mace. Ya ilahi. Iskan nan na sauke su, yana sauka ya haɗu da mala'ika an ka buge shi nan shi kenan. Shi mala'ika ya ga ikon Allah, gashi an kawo mai, ba a ce mai can zai ɗauki ran shi ba. To don haka rai bata san wace ƙasa za ta mutu ba, wala ayyu waqatin tamut, kuma wani lokaci ne, shin da daddare ne ko da rana, sannan bisa ga wani dalili mutum zai mutu bai sani ba. Rashin lahiya ne, haɗari ne, menene menene menene, la. Allah shi ɗaya da wannan sani. Wa fi isari diraya, zaɓin diraya nan min janibil abdi, don cewa an kai wa mata dari nafsin ko, to isharatu ila annahu la ya'lamu zalika, bai san haka ba. Wa in bazala majhudahu fil hiyal, ko da ya zuba ƙoƙarin shi wajen dubara bai iyawa, a bai iyawa. Iz fi dara, wata ma'ana ta hayyala, shi dara wannan da an ka sa lafazin ta dari. Warwai anna al-Haris ibn Amr ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Harisu dan Amr ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi matasa'a, yaushe za a yi tashin alkiyama? Wa inni qad alqaitu hiba, wata wa inni qad alqaitu hiba'i fil ardi famata sama'u tumdir wa hamala wa hamlu imra'ati zakarun am unsa wa ma a'malu gadan wa aina amutu. Shi kun ji abin da ya kawo shi, tabbayin da ya zai manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mashi ya Rasulullahi, abin da ya kawo da tambaya, an aza sallah zai tambaya ko azumi, yaushe za a yi tashin alkiyama? Sannan na jewa Watan hiba'i fil ardi, watan hemomi na a cikin ƙasa na aje su waɗanda aka kafawa. To fa matas sama'u tumdir, wai yaushe sama za ta yi ruwa? Ko kuma habbati, alqaitu habbati fil ardi, shi addaidan shi, na zuba ƙwayuna a cikin ƙasa. Kun san suna busne, abinda aka ce ba busne, habbati, su yi jiran ruwa. Akwai manoman da ka busne. To na yi busne, yaushe sama za ta yi ruwa? Sannan cikin matata, shin namiji ne ko mace? Sannan faɗa man gobe mi zan yi. Sannan gaya man inda zan mutu. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka. Inna Allaha alimun, lalle Allah masani ne, bi kulli shay'in, ga komi, khabirun, watan kuma Allah masanin ɓoyayyen al'amari ne kamar zahiri. Rawal Bukhari an Ibn Umar hadisu mafatihul gaibi khamsa, mabudin gaibi biyan ne, ba wanda ya san su sai Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Annabi ya karanta wannan aya. Wannan aya ita ce ƙarshen sura, wannan sura mai suna Suratul Luqman. Mun ji irin abin da aka ce za ta karanta kuma ta karantar. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada kuma ka amfane mu da shi. Kurakuran da muka yi, Allah ka yahe mana. Musamman maudu'in da muka karanta na tarbiyya, Allah ka ba mu ikon ɗabbaƙa shi game da tarbiyyar 'ya'yanmu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka malamai da alkhairi. A ba wa kwamitin marayu da kuma buta guda biyar da agogon bango a sa a masallacin mata, tana barin addu'a ga iyayenta da kuma Allah shi ba ta miji na ƙwarai.
To Allah saka da alkhairi, kuma Allah ka ba ta miji na ƙwarai, da sauran 'yan uwa waɗanda suka yi addu'o'i game da 'ya'yansu. Akwai wani bawan Allah wanda yake da 'ya'ya wajen biyar, ya ce a yi mashi addu'a Allah ya azurta su da mazaizai na ƙwarai, ya kuma azurta shi da abin da zai aurar da su. To muna yi mashi addu'a, muna yi ma 'yan uwa, muna yi ma kanunmu addu'a baki ɗaya.
Amin. Wata baiwa Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma guda biyar, tana neman a yi ma mahaifanta addu'a.
To Allah ya kai musu ladar, kuma Allah ya saka mata da alkhairi.
To malam, sai a yi addu'a.
To فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ونسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Allah ka karɓa mana azumin mu da ibadodin mu, ka sanya mu cikin bayinka da za ka gafarta ma, ka yahe mana kurakuran mu, ka tsare mu daga wannan fitina da wannan musiba da muke ciki, ya rabbal alamin. Allah ka ba mu mahita daga wurinka, ka kare mu ya Allah da karewarka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa ala Allahi tawakkalna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbal alamin.